Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko muna son mu san sunanka, ba don komai don masu kallon mu, sauran mu san da wa muke tattaunawa a halin yanzu.
Sunana Ahmad A. Ahmad Enagi, Amir, Muslim Student Society of Nigeria, Zamfara State Area Unit.
To alhamdulillah, gashi an gudanar da za mu iya cewa a jiya aka buɗe kuma yau aka close.
Insha Allah.
Wani irin farin ciki zaka nuna mana duk sa da kasancewa wannan quiz and competition da aka yi?
Alhamdulillah, kamar yadda maybe ka faɗi, ba wai jiya aka fara aka kare yau ba. Sai da council suka fara yi, kowace council suka yi, sannan mu final ne muka yi. Council sun kawo representatives nasu, wanda kamar yadda mai yiwa kaji, more than 230 schools suka yi participating ga quiz din across the state. So wannan gaskiya alhamdulillah, mun gode ma Allah maɗaukakin sarki wanda an yi abun successfully kamar yadda kowa ke gani. Kuma wannan shi ya ba mu hope na cewa Allah ya da in mun tafi national, in Allah ya da za mu dawo da trophies da yadda Allah.
To nasarori kuka samu a wannan quiz and competition?
Akwai abin da ya kai nasara yaro ya ji cewa ya karu? Ai shi babban burinmu. Duk yaron da ya zo ya karu. In baka karu ga spelling bee ba, ka karu ga impromptu. In baka karu, dole ne ko ga quiz ka karu. Kuma tun da muka gan yara na farin ciki, kowa na murna, ashe kaza haka ne, ashe kaza haka ne, ba wai yara ba, hatta mu da malaman da suka zo. To ka ko ga ai babban nasara an samu insha Allah.
Kaga nasarori akwai ƙalubale, wani ƙalubale kuke fuskanta?
Kalubale, babban ƙalubale shine dai manya su shigo. Abinda muke nuhi da manya, kowa ya shigo. Idan ka duba program din tun daga farko har ƙarshe, kamar an bar MSS katsokan ita take kai kawo. Bai yiwuwa a ce MSS na gudanar da quiz and debate a cikin jiha, amma kuma wanda ya kamata su shigo ba su shigo ba. Kaga abu ne wanda ba shi ake so ba. Illa dai muna fatan Allah ya yarda wannan tawagan da za su je national, state government ita za ta ɗauki nauyin su katsokan daga farko har ƙarshen, Allah ya yarda. Wannan shi babban burinmu.
Kasancewa ba da za a gudanar da irin wannan program ba tare da kuɗaɗen shiga ba da kuɗi. Kuma mun ga yadda kuka ɗauki ɗawainiyar mutane waɗanda da accommodation ɗinsu da feeding nasu da sauransu. Za mu iya cewa kusan komai za mu ce alhamdulillah. A ina kuke samun kuɗaɗen shiga har kuke ɗaukar nauyin wannan?
Kudaden shiga ai wannan kuma ga MSS sananniya ce. Abu guda dai, Allah madaukakin sarki ya taimake mu, makarantun da muke da su gwargwado ko me muka samu kaga muna iya utilizing gwargwado. Kuma dai da wasu wanda ba a rasawa sukan ɗan taimaka in one way or the other, da kuma kuɗin da members ke badawa. Da wannan shine MSS ke gudanar da ayyukanta insha Allah.
Abu na kusa da ƙarshe, wani kira za ka yi ga ɗalibai wanda suka samu nasara kuma suka samu akasi? Duk da yake mun san duk wanda ya zo ya hau wannan role ɗin, za mu iya cewa kusan ya samu nasara.
Tsakani da Allah, mu dai based on our assessment, duk da ana ta kururuwa cewa muna baya ga ilimi, abin da yara suka yi displaying a nan is a challenge ga kowa. Kuma ya hito karara cewa duk da wannan insecurity da aka samu da matsalolin da aka samu, tsakani da Allah gwargwado malamai sun yi duk abin da ya kamata. Don based on assessment namu yanzu, an yi 'yan shekaru ba a samu good performance da aka samu irin wannan ba. To kaga ko ga ai nasara ko babbata.
To abu na ƙarshe, wani fata gare ka ga ɗaliban jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya?
Fatanmu Allah ya sa abubuwan da ake fata shine cewa a samu ilimi ingantacce da ɗalibai masu ɗa'a. Muna fata Allah ya sa wannan abun ya tabbata gare mu gabaki ɗaya insha Allah. Kuma in mun je national, Allah ya ba mu nasarar da duk ake fata insha Allah.
To muna godiya.
Salamu.